Jim kaɗan da fara baccin nasa ne ƙofar kogon Zuhur ta buɗe. Sai ga Dodo Kiryana tare da matarsa Mashamu da kuma ƴarsu guda ɗaya Zarazu sun fito waje suna masu yin hamma da miƙa. Kai da ganin sa kasancewa yunwar safe ce ta tashe su. Shi dai Dodo Kiryano ba ƙaramin zabgegen ƙato ba ne. Yana da manyan damatsa da kuma rafkeken kai. Idan yayi tafiya sai ka ji ƙasa na amsawa saboda ƙarfin takun sawunsa. Idan ku ya gifta wajen da bishiyoyi suke, sai kaga suna rangaji saboda tsananin hucin iskar hancinsa da bakinsa. Dodo Kiryano ya shaƙi iska ya dubi matarsa da 'yarsa ya ce, kai ku tsaya, anya ko ba mu samu bako ba a jejin nan? Ni fa ina iya jin ƙanshin bil adama. Mashama ta ɗaga bututun hancinta mai kama da algaita ta shaƙi iska sannan ta ce, ƙwarai mai gida, ni ma na ji ƙanshinsa. Lalle yau muna da kyakkyawan lagwada ya sharaban mu da cin bil adama. Ni aƙalla mun samu shekaru 20, sai dai naman aljanu kullum da shi muke kalaci har ma sun gaishe ni. Gara na ci naman dabbobin dawa ma. Ko da jin haka sai Zarazu ta bushe da dariya ta ce, lalle na ga alama rikicin tsufa ya fara riska ku. Ya za a ku ji ƙanshin mutum a jejin nan? Shin kun manta ne cewa babu inda labarin mu bai je ba a duniya? Ai tuni bil adama suka sallama wannan jeji suka daina shigo shi. Ku dai ƙara shinshinawa da kyau ku ji. Ba mutum ba ne, aljani ne, amma ƙanshin sa na daban ne. Take Kiryano da Mashamu suka sake shakar numfashi cikin nutsuwa tsawon daƙiƙa 5. Kiryano ya ce, ai ku yarinya ta yi gaskiya. Yanzu menene abin yi? Mashamu ta ce, abin da za a yi, ni da kai mu tafi farauta wannan aljani. Ita kuma Mashamu mu barta a nan ta gadin kogon mu. Ba na son ka tsaya rufe ƙofa mu ɓata lokaci har aljanin ya tsere. Ko da jin wannan shawara sai Kiryano ya amince. Nan take suka nausa inda Markawu Sabus ke laɓe, suka bar Zaraza ƙofar kogo tana mai kai kawo da leke-leke ko za ta hango inda bakon aljanin yake. Yayin da aljani Markawu Sabus ya hango su Dodo Kiryana sun durfafo inda yake laɓe, sai tsoro ya kama shi har hanta cikinsa ta kama rawa. Bai san sa'ad da ya ɗauke numfashi ba saboda tsananin razana. Dodo Kiryano da Mashamu suka iso dab da bishiyar da Markawul Sabus ke kai suka tsaya. Dan suka yi duba iya duban su ba su ga komai ba, al'amarin da ya matuƙar ba su mamaki kenan. Mashamu ta duba Kiryano ta ce, kai abin nan da ban mamaki yake. Kafin mu iso wajen nan muna ta jin ƙanshin aljini, amma kuma muna isowa sai na ji ƙanshin ya ɗauke. Gashi babu irin duban da ba mu ba, amma ba mu ga komai ba. Kiryano ya ce, hakika haka al'amarin yake. Ina ganin aljanin ya gudu ya bar wajen nan. Zo mu ƙara gaba, wataƙila ma riske shi. Ba tare da wata gardama ba, Mashamu ta bi Kiryana a baya suka ruga da gudu cikin jejin suna ɗaga bututun hancin su sama don su jiwa inda ƙanshin aljanin yake. Abinda ba su sani ba shine aljanin na nan a inda suka baro. Dodo Kiryana da iyalansa ba sa iya ganin halitta muddin halitta ba ta numfashi. Wannan shine dalilin da yasa ba su ga aljani Markawul Sabus ba, domin sa'ad da ya gansu ya firgita, numfashinsa ya ɗauke gaba ɗaya har ta kai shi ga ɗan ƙaramin suma. Sai bayan tafiyarsa da kimanin daƙiƙa 320 sannan ya farfaɗo. Ko da farfadowarsa sai ga Zarazu na ta ƙoƙarin kama wani tsuntsu amma ta kasa. Tsuntsun ya tsaya a sama ya kasa tafiya, sai wahalar da ita yake. Shi dai wannan tsuntsu kamanninsa irin na gauraka ne. Gashi yunwa ta addabi Zarazu amma ta rasa yadda za ta kama tsuntsun. Da zarar ta bi shi sai ya kaɗa wani wurin. Haka da ya ta wahalar da ita har ta gaji ta kus abinka da yarinya sai kai wata zauna ta fashe da kuka. Wannan al'amarin da ya faru ya sa tausayi ya kama Markawul Sabus. Kawai sai da ya fita burgu daga inda yake ɓoye kamar an cilla kibiya, ya danko wannan tsuntsu ya karya masa wuya, sannan ya sauko ƙasa gaban Zarazu ya mika mata tsuntsun. Zarazu ta fusge tsuntsun ta jefa a baka. Tauna uku ta masa ta lankwame shi, sannan ne fa aka fara kallon kallo tsakaninta da Markawul Sabus. Nan take yawon kwaɗe ya fara dalala daga bakinta kafin Markahul Sabus ya ankara tana ta cafko shi da hannu ɗaya. Ai ko sai ta wangame bakinta da nufin ta gutsire kansa ta taune. Cikin ƙaraji Markahul Sabus ya ce, haba haba yar lele, ya zaki cutar da wanda ya taimake ki? Ki mun rai, ni ko na kawo miki sakayyar bil adama 100. Ko da jin haka sai Zarazu ta fasa cinye shi ta ajiye shi a ƙasa hankali, sannan ta dube shi ta daka masa tsawa ta ce, kai ƙaramin mayaudari, ka sani cewa na san halin ku na aljanu, kun iya ƙarya da munafunci. Na yadda zan yi maka rai, amma Ba zan sake ka ba, sai dai mu tafi tare zuwa inda zaka samu bil adama 100. Da jin haka murna ta kama Markahul Sabus, ya ce na yarda da wannan shari'i naki, amma bisa uzuri guda. Faɗi uzurin ka na ji idan mai yiwuwa ne. Ina son ki ɗebo min tsumin mahaifinki na tafi da shi yanzu. Ko da jin haka sai Zarazu ta zazzaro idanu cikin fargaba ta ce tabdija nan faɗa. Ruwan tsumin mahaifina a ƙididdige yake, ya san adadinsa. Bayan kowanne kwana 7 yake cika kwatan yadda wannan tsumi, kuma sai yayi kwana 7 yana sha. Kullum kurɓa 7 yake yi ya koshi bayan ya kalace. Idan na ɗebo koda cikin kofi ɗaya ne zai gane. In ko ya gane take zai kashe ni, domin ko mahaifiyata bai yarda ta sha wannan tsumi ba. Idan kana son na ɗebo wannan tsumi na baka, sai dai ka zauna har tsawon kwana 7 sa'ad da zai haɗa sabon tsumi, ni kuma sai na faki idansa na ƙara yawan ruwan tsumin. Lalle ina kwaɗayin na samu naman bil'adama na ci na more, domin rabona da shi yau shekara 20 kenan. Tabbas zan biya maka wannan buƙatar in dai zaka samu bil'adama 100, domin ɓoye su zan yi a wani wurin na rinka tsakura ɗaya ɗaya da ɗaya ina ci har su ƙare. Sa'ad da Markahul Sabus ya ji haka sai hankalinsa ya tashi ya ce to yanzu ta ya zan iya zama a nan har tsawon kwanaki 7 ba tare da iyayenki sun san da zamana ba? Ki sani cewa da zarar sun ji ƙanshi na za su kama ni su cinye. Zarazu ta bushe da dariya ta ce kar ka damu, kamar yadda ka zo min da hikima na fasa halaka ka, haka ne ma zan yi musu hikima su kasa ganin ka har tsawon wannan lokaci. Kai dai abin da nake so da kai shine duk abin da na umarce ka da yi kai, kar ka saba. Idan ka saba sunanka halakakke. Ai ko zan zamo mai biyayya ga dukkanin umarninki. Yana gama faɗin haka suka jiyo ƙarar sawun dodo Kiryano. Cikin hanzari Zarazu ta ɗauke shi ta jefa a cikin wata tsohuwar rijiya da ke cikin kogon Zuhurum, sannan ta mai da murfin rijiyar ta rufe. Kawai kuma sai ta zurmuka ɗan yatsanta guda a cikin baki ta fara kakarin amai. Tana cikin wannan hali ne dodo Kiryano da Mashamu suka iso cikin kogon. Da zuwa suka durƙusa gaban Zarazu suna masu tambayar abin da yasa take kakarin amai. Zarazu ta ɗago kai ta dube su, idanunta sun yi jawur, ta ce bayan tafiyar ku na kama wani guntun aljani na cinye shi, sakamakon ina jin bakar yunwa ko kaɗan bai ishe ni ba, sai ya zama na ya taya min da zuciya har amai ya taso min. Ina ganin haka sai na buɗe tsohuwar rijiyar can da muke zuba kasusuwan aljanu da mutane ne aman a ciki, dan kar na ɓata inda muke zama. Wannan shine dalilin da yasa kuka dawo kuka same ni a cikin wannan hali. Gashi har yanzu zuciyata bata daina tashi ba. Mashama ta gyaɗa kai tace gaskiya ne, domin gashi ina iya jiyo ƙanshin aljani daga cikin rijiyar kuwa. To ai ga naman dabbobin daji nan mun samu, sai ki sauri ki ci ko zuciyar taki ta daina tashi. Nan take Zarazu ta dubi gawa waɗansu zakuna guda 4 da ke sakala a kafaɗar Kiryano, ta yago guda da rabi ta hausu da ci. Kafin dakika 120 ta gama cinye su, ta yi gyatsa mai ƙarfi, sannan ta ɗauki ruwa cikin wata ƙatuwar tukunya ta yi masa makwarwa 4 ta shanye. Ko da ta ajiye tukunyar sai ta ce yawa yanzu na ji ɗan daidai, in an jima kuma sai ku tafi ku yi mana farautar na rana ko? Kiryano ya dube ta a fusace ya ce ke dai kin cika cin tsiya, kullum mu kenan a cikin yi miki wahalar farauta, duba abin da kika cinye ki kadai, ko ni da uwar taki ba za mu iya cinyewa ba. To babu inda za mu je da rana, sai dai ki je ki farautar da kanki. Nan dai Kiryano da Mashamu suka sa zaki bi a gaba suka cinye, ya rage saura guda 1 da rabi. Bayan sun kare sai suka nemi wuri suka kwanta don su baccin kailula. Ita kwa Zarazu sai ta zauna ta shiru tana tunanin zuci, inda ta ayyana cewa muddin ta kuskura ta fita daga cikin kogon sai iyayenta sun buɗe tsohuwar rijiyar nan sun fito da aljani Markahul Sabus sun cinye, saboda ƙanshin sa ya wuce a ce na mushe ne ko ragowar ciki, ma'ana wanda aka yi amansa. Haka dai Zarazu ta ci gaba da tunani har rana ta kwale iyayenta suka farka daga bacci. Mashamu ta dubi Zarazu ta ce au, ki har yanzu kina nan baki tafi farauta ba, me kike jira? Zarazu ta yi murmushi ta ce ai zakunan nan da kuka kamo masu maiko ne, ba ƙaramin koshi ne ba. Ina ganin ba zan nemi abinci ba daga nan har zuwa gobe, sai dai ne ta shan ruwa. Wannan batu ba ƙaramin mamaki ya baiwa dodo Kiryano ba da Mashamu, domin fiye da shekaru 20 baya ba taɓa jin ranar da Zarazu ta ce ta ƙoshi ba sai yau. To ai shikenan ki huta, mu bari mu cinye ragowar naman nan, in ya so da yamma sai mu fita farautar wanda za mu ci da daddare. Haka kuwa akai suka cinye ragowar zakuna, da yamma kuwa suka sake fita farauta. A sannan ne ta buɗe tsohuwar rijiyar nan ta fito da aljani Markahul Sabus.
Ya ji kamar an tsamo shi ne daga ƙarƙashin teku an ɗora shi bisa tsibiri saboda tsananin zurfin rijiya. Zarazu ta dube shi tana mai yin hamma ta ce, kaga halin da na shiga a sanadin kare lafiyarka, gashi ina azabtuwa da yunwa. Tabbas idan na fita na barka cikin kogon nan sai sun fito da kai sun cinye, domin ƙanshin ka ya dame su. Idan ku ina nan za su ji kunyar su buɗe rijiyar don cin kumallo na. Markahul Sabu sai ajiyar zuciya ya ce, ai babu abin da zan ce da ke face godiya domin kin ceci rayuwata. Zarazu ta bushe da dariya ta ce, ba ni zaka gode ba, sai dai ka gode wa hikimarka ta ambatan samo mun bil adama 100. Na rantsi da girman ubana, ba dan kayan mun wannan albashir ba, da tuni ka daɗe da narkewa cikin cikina. Yanzu na san kai ma kana jin yunwa. Me kake da buƙatar ci na samo maka? Markahul Sabu zai murmushe ce, ai ni nan da kike gani zan iya rayuwa tsawon kwanaki 40 ba tare da na ci komai ba. Ban damu da kaina ba, ke kawai nake. Tabdija, lalle ku aljanu cikin ku baya wahalar da ku. Ai ni ba zan iya kwana biyu ba ba tare da na ci komai ba. Yanzu dai zan san dabarar da zan bullo da ita dan kana da azabtu da yunwa tsawon kwanakin nan 7. Haka dai Markahul Sabu zai ci gaba da zama a cikin rijiya har tsawon kwanaki 7. Kullum idan su Kiryanu sun tafi farauta, sai Zarazu ta fito da shi su shahira su. Ranar da ta ji ba za ta iya jure yunwa ba, sai ta roki Kiryanu da a rufe kogon a tafi farauta tare da ita. Haka al'amarin ya kasance. A rana ta 7, ranar da Dodo Kiryanu ya haɗa sabon tsimi a kaskonsa ne, gardama ta tarnike tsakaninsa da Zarazu, inda yake cewa shi fa kanshin da ke cikin rijiyar nan ya ishe shi haka. Ya kamata a buɗe rijiyar a ɗebe abin da Zarazu ta amayar a fitar da shi waje. Ita kwa Zarazu sai ta dage akan cewa ba za a buɗe ba dan babu komai a cikin rijiyar sai ɗoyin kasusuwan da ke ciki. Sai da aka shafe sa'a guda ana yin wannan muhawara. A ƙarshe dai Mashamu ce ta raba gardamar da cewa idan suka tafi farauta suka dawo suka ƙara jin wannan ƙanshi ba makawa sai an buɗe rijiya an fito da duk abin da ke cikinta. Zarazu ta ce ta amince da wannan sharaɗi. A sannan ne Dodo Kiryanu da Mashamu suka ɗauki kayan farautarsu suka fice. Sai da ta tabbatar da cewa sun yi nisa da tafiya, sannan ta buɗe wannan rijiya ta fito da aljani Markahul Sabus, ta dube shi ta ce, to yau ne ranar cika alƙawarinmu, yanzu za mu tafi zuwa inda za ka bani bil adama 100. Nan take ta sa koko ta kan fito tsumin mahaifinta ta zuba a cikin wata battar fata ta cika ta fal, sannan ta ɗaure bakinta ta mau. Markahul Sabus ya miƙo hannunsa da nufin ya karɓi battar, sai ta janye ta ce, haba samari, ya za ina baka wannan tsumin ba tare da ka bani bil adama 100 ba? Shin baka taɓa jin an ce ɗinyar makaho ta nuna a hannunsa ba? Idan ka ga na baka wannan battar ka tabbata ka bani bil adama 100. Markahul Sabu zai murmushin yaƙi ya ce, to shikenan na amince sai mu tafi. Na ji za mu tafi, amma ina son na san nisan tafiyar da za mu yi kafin mu isa inda za ka bani bil adama, domin ina son na je na dawo kafin sa'a 3. Ka sani cewa nan da sa'a 3 cif iyayena za su dawo nan kogon daga yawon farautar su. Kar ki samu damuwa, tafiyar sa'a guda kacal za mu yi mu isa wajen. Ni da kaina na ɓoye bil adaman a cikin wani kogo, kuma na aje wani hadimi na yake gadin su. Lalle za mu je mu riske su a wannan wuri. Ko da jin haka sai murna ta kama Zarazu, nan take suka fita daga cikin kogon Zuhurum suka nausa wani ɓangare daban a cikin jejin, ma'ana ba ɓangaren da su Kirya da suka bi ba. Zarazu tana tafiya da kafafunta a bisa doron ƙasa, hannunta guda na riƙe da battar fata wanda aka cika da tsumin Dodo Kiryanu. Shi ko aljani Markahul Sabus na samanta cikin iska, yana yi mata inuwa saboda rana. Tunda suka fara tafiyar zuciyar Markahul Sabus ta cika da sake-sake, yayi ta tunanin hanyar da zai bi ya raba Zarazu da wannan battar fata. Tabbas ya san cewa wannan batta ba za ta karɓi ba da ƙarfin tsiya. Gashi kuma ya san cewa ƙarya ya mata cewar yana da bil'adama guda 100 da zai bata. Shin yanzu ta yaya zai raba ta da battar fata kuma ya kwaci kansa daga sharrinta? Tabbas ya san cewa idan ta fahimci wadar ta yi, take za ta yi loma ɗaya da shi. Haka dai aka ci gaba da wannan tafiya ba tare da Markahul Sabus ya samu mafita ba a cikin tunaninsa. Har suka shafe rabin sa a kwatsam sai suka hango wani katon tsauni a gaban su. Akan tsaunin kuma akwai wani babban kogon dutse. Tsakanin ƙasan tsaunin da hawa kansa za a yi tafiya ta kimanin rabin sa'a. Ko da Markahul Sabus ya hango wannan tsauni, sai zuciyarsa ta fari, ya dubi Zarazu ya ce, ina fatan kina iya hango wancan tsaunin ko? Zarazu ta ce, ƙwarai kuwa.
In ce ko dai ba a kansa kake nufin ka aje bil adaman ba? Ko shakka babu a cikin kogon dutsen da ke kansa na aje su, sai mu karasa dan mu je na sallame ki. Zarazu ta duba zuwan kasan tsaunin zuwa saman sa, ta ajiye zuciya ta ce, tab ija, ta yaya zan iya hawa kan wannan tsaunin alhalin ba ni da fuka-fuki irin naku na aljanu? Ya kai wannan aljani, ka sani cewa a halin yanzu ba karamar gajiya ne ba sakamakon wannan doguwar tafiya da muka yi. Lalle sai dai ka hau da ni kan wannan tsauni, ko kuma na tsaya a ƙasa ka faso min bil'adaman ka bani, ni ko na baka battar tsumi. Markawul Sabus ya ce yanzu dai mu bar tunanin komai sai mun isa wajen tukuna. Zarazu bata ƙara faɗin komai ba har suka isa gaban wannan tsauni, da zuwa suka tsaya suka yi cirko-cirko suna kallon tsayinsa. Markahul Sabus ya dubi Zarazu ya ce, ya ke yar lele, ki sani cewa ba ni da ƙarfin da zan iya ɗaukar ki na haye da ke bisa wannan tsauni, domin nauyin ki ya ninka naso 40, kuma ba ni da ƙarfin da zan kwaso bil adama 100 a lokaci guda na sako da sunan ƙasa wajen ki. Idan kin amince, zan hau sama yanzu na rinka sakkowa da bil adama ɗaya bayan ɗaya har su cika 100, sannan ki bani batta tsimi kowa ya kama gabansa. Yanzu zan fara hawa sama don na duba lafiyar bil adaman da kuma mai tsaron su. In ya so sannan na sako na sanar da ke halin da suke ciki. Zarazu ta murmushi tace na amince da haka. Markahul Sabus ya buɗe fuka-fukansa ya sama har ya isa kan tsauni. Da zuwa ya shige cikin wannan kogon dutse ya shawagi a ciki, bai ga komai ba. Dama bai yi tsammanin ganin komai din ba, domin ƙarya ya shirga Zarazu. Kawai sai ya fita daga cikin kogon ya sauko ƙasa inda ya bar Zarazu. Ya dube ta yace na same su lafiya, to amma abokan tafiya ta sun ce ki nuna musu battar tsimi daga nan ƙasa don su hango ta su tabbatar da akwai ta, sannan su sauko miki da bil'adaman guda 100. Da jin haka Zarazu ta dubi Markahul Sabus cikin mamaki ta ce, au, dama ba kai kaɗai ka shigo jejin nan ba, me yasa tun farko baka sanin min ba? Markahul Sabus ya ce, ai kin san ba zan yi saurin sanar da ke sirri na ba, tunda ban san yadda za mu karke ba. Ke dai kawai ki abin da na faɗa, yanzu nan zaki ga abokan tafiyar ta sun leko nan ƙasa. Ba tare da wata fargaba ba, Zarazu ta fito da batta tsimi daga cikin aljihu rigarta ta fata, ta ɗaga sama saitin saman tsaunin tana mai cewa, ina abokan tafiya aljanin nan, ku leƙo ƙasa ku ga abin muradinku. Cikin abin da bai wuce rabin daƙiƙa ba, Markahul Sabus ya yunkura cikin tsananin zafin nama da shammace, ya fusge battar tsimi daga hannun Zarazu ya sama, bai dira ko ina ba sai kan tsaunin. Kawai sai ya leƙo ƙasa ya dubi Zarazu ya kyalkyale da dariyar mugunta ya ce, ke yarinya, daga yau na koya miki hankali, domin na nuna miki cewa duk wanda ya riga ka kwana dole ne riga ka tashi. Tabbas na riga ki zuwa duniya, dole ne na fi ki wayo. Yanzu zan tafi da tsumin mahaifinki domin shine abin da ya kani jejin nan. Batun bil adama 100 kuwa ƙarya na shirya miki, bani da su. Kafin Zarazu ta buɗe baki ta ce wani abu, tuni Markahul Sabus ya buɗe fuka-fukansa ya tashi sama, nan da nan ya luluka a cikin gajimare ɓace. Al'amarin da ya sa Zarazu mugun bakin ciki a zuci kenan. Kawai sai ta ɗaga hannayenta biyu masu zaƙa-zaƙan faratu ta caka a cikinta ta farke shi, sai ga tumbin cikinta ya faɗo ƙasa. Nan take ta faɗi ƙasa matacciya ko shura ba ta ba. Al'amarin aljani Markahul Sabus kuwa, ko da yaga ya samu nasarar karɓar battar tsimi daga hannun Zarazu, ai sai cika da farin ciki ya ƙara ƙaimi a cikin tafiyarsa da ya take ta hazo cikin tsananin gudu da kwanciyar hankali. Ko da ya tuna cewa alƙawarinsa da Sarki Lu'manu na kwana 112 ne, gashi ya ɓata kwana 7 a ƙoƙarin samo tsumin dodo Kiryanu, sai hankalin sai tashi, domin baya son ya ga ya gota waɗannan kwanaki ba tare da ya isa fadar Sarki Lu'manu ba. Nan fa ya shiga tunanin hanyar da zai bi ya ƙara ƙarfin gudunsa. Yana cikin tunanin ne dabara ta faɗo masa. A ƙa'ida bayan kowane mako guda yake sauka ya huta kuma ya ci abinci, amma yanzu sai yanke shawarar ba zai rinka sakowa ƙasa ba sai bayan mako 2, kuma idan yana tafiya a sama zai rinka kaɗa fuka-fukansa da saurin gaske don ya sha gaban lokaci. Haka ko al'amarin ya kasance. Aljani Markahul Sabus ya ƙara ƙaimi iyakar ƙarfinsa a cikin wannan tafiya. A ranar da kwanaki suka cika 112 cif cif, Sarki Lu'manu na zaune a fadarsa tare da 'yan majalisarsa da kuma bokayen ƙasarsa da sauran jama'ar gari. Sai kawai aka ga garin ya gauraye da hadari, nan da nan ƙasa ta kama girgiza. Ba zato ba tsammani sai ga aljani Markahul Sabus Ya ratso ta ƙarƙashin ƙasa ya bayyana tsakiyar fada. Hannunsa na hagu na riƙe da batta tsimin dodo Kiryanu. Ko da ganinsa sai fada ta ruɗe da tafi da shewa. Murna ta kama Sarki Lu'manu, ya miƙe tsaye daga kan karagarsa ya taho ga Markahul Sabus, yana mai cewa lale marhaban da farin baƙo. Lalle ka cika alƙawari akan lokaci. Ba na abin muradina. Sarki Lu'manu ya mika hannu da nufin ya karɓi battar tsimi, sai aljani Markahul Sabus ya janye ya ce habaran kai daɗe, ashe ka mance da sharaɗin alƙawarinmu? Ai ba zan baka tsimin dodo Kiryanu ba sai na faɗi ta buƙatar ka biya mu. Ko da jin haka sai Sarki Lu'man ya murmushi ya ce faɗi buƙatar ka naje, in dai bata saba sharaɗin da na gindaya ba kafin ka tafi, yanzu take zan biya ta. Markahul Sabus ya numfasa ya ce ya kai wannan sarki, kai sani cewa bana buƙatar komai daga gare ka face ka mallaka min wannan mata taka wato Fatisa. Ko da jin haka sai Sarki Lu'man ya murtike fuska, ya koma kan karagarsa ya zauna, hankalinsa ya dugunzuma, ya rasa abin da ke masa daɗi. Daga can sai ya ɗago kai a fusace ce ashe baka da hankali? Ya za a yi ka buƙaci abin da na tura ka tafiya a domin sa? Ina umartarka da ka faɗi wata buƙatar amma ba wannan ba. Ban da raina da mulki na ko menene zan mallaka maka shi. Markahul Sabus ya ajiye zuciya ya ce ni kam in dai ba Fatisa zaka bani ba, bana buƙatar komai. Lalle zan yi tafiya ta da tsumin dodo Kiryanu, in ya so ni da kai kowa ya asara buƙatarsa. Cikin harzuka Sarki Lu'mani ya ce bace mana da gani ya kai wannan aljani. Daga yau na haramta maka shigowa ƙasata, idan ku ka kuskura ka ƙara zuwa zan tabbatar da wancan hukunci da na yi alƙawari a kanka. Ba tare da mai da wani martani ba aljani Markahul Sabus ya ɓace. Ɓacewarsa ke da wuya sarki ya shiga gida cikin tsananin fushi da bakin ciki. Nan da ya fada ta watse, kowa ya kama gabansa. A wannan rana ba wanda ya kusanci Sarki Lu'manu saboda ganin irin fushin da yi, tabbas zai iya hargitsa garin gaba ɗaya idan aka fusata shi. Hatta iyalansa ma baya baya suka yi da shi a ranar, babu wanda ya shiga turakarsa sai masu yi masa hidima, su ma a cikin ɗari-ɗari suke aiwatar da ayyukansu. Shi ko aljani Markahul Sabus bayan ya isa ƙarshen gari sai ya zauna yana ta tunani da bakin cikin wannan abu da Sarki Lu'manu ya masa. Ya tuno da alƙawarin da ya ɗaukar wa mahaifiyarsa cewa ba zai komo gida ba sai tare da Fatisa. Nan take ji zuciyarsa ta ƙeƙashe, tsoro ya kau daga cikinta, kawai sai yanke shawara ya koma gidan sarautar Sarki Lu'manu ya sato Gimbiya Fatisa ba tare da wani ya gan shi ba. Nan take Markahul Sabus ya buɗe fuka-fukansa ya sama, ya nufi gidan Sarki Lu'manu a cikin tsananin gudun da bai taɓa yin irinsa ba. Kamar kifta ido sai gashi ya dira a tsakiyar gidan sarautar. Nan fa ya fara neman inda Gimbiya Fatisa take. Duk ta inda ya bi, ko da bango ne sai dai ka ga ya ratsa a cikin sa ya wuce, kamar yadda danshin ruwa ke tsatsafowa daga ƙarƙashin ƙasa. Markahul Sabus ya ta shiga sako-sako, ɗaki-ɗaki, har ya iso ɓangaren da Gimbiya Fatisa take. A wannan lokaci dare ya raba, ga dakaru nan burjik suna gadi, amma babu wanda ya iya ganin Markahul Sabus, duk da cewa gaba ɗaya harabar gidan a haskake take da hasken fitilu manya-manya irin na sarauta. Sa'ad da Markahul Sabus ya shiga cikin turakar Gimbiya Fatisa, sai ya iske kuyanginta a kwakwance suna ta share bacci kamar ba su dare. Nan ya tsallake sai ya wuce zuwa cikin ƙuryar ɗakinta. Ɗaki ne mai girman gaske wanda aka ƙawata shi da kayan alatu iri-iri. Ko ina ka duba shuɗin kilishi ne a shimfiɗe mai tsananin laushi idan ka taka. A tsakiyar ɗakin aka girke wani katon gado na zinare mai tudun taushi da labulan alharini mai dajiyar baki da zabarjadi, sai sheƙi da walwali yake yi. Gaba ɗaya ɗakin ya ɗime da ƙanshin turaren muski. A kan tsakiyar gadon Gimbiya Fatisa ce kwance cikin wata doguwar farar riga mai shara-shara. Yayin da Markahul Sabus ya ganta a cikin wannan hali sai ya gigice kuma ya ɗimoce. Nan take isa kan gadon ya zauna dab da ita. Zaman sa ke da wuya ta buɗe idanu suka yi arba da juna. Maimakon tarabka ihu ko tarazana sai ga ta murmushi, al'amarin da ya mutuƙa bashi mamaki. Har ya buɗe baki zai ce wani abu sai ta toshe bakinsa da tafin hannunta. Ta ce karkace komai ya masoyina, na san zaka dawo gare ni. Ka yi sani cewa tun ranar da muka ga juna ka tafi ka bar ni cikin mayan begenka. Dare da rana bana iya bacci saboda tunaninka. Hakika mijina ya ci amana ka bisa alƙawarin da kuka yi.
Ina umartarka da ka hanzarta tarawa da ni kafin ya san da zuwanka, domin burinka da nawa ya cika. A daidai wannan lokaci kwatsam sai suka ji ƙofofin ɗakin guda takwas sun bubbuɗe da ƙarfi. Dakaru suka yi ta tuttuɗuwa cikin ɗakin ɗauke da makaman yaƙi. Cikin daƙiƙu kaɗan suka yi wa ɗakin ƙawanya. A wannan lokaci Fatisa da Markahul Sabus suna runguma da juna suna tsaye akan gadon cikin firgici. Gaba ɗaya dakarun suka tsaya kyam suna kallon su Fatisa kawai. Ba zato kuma sai ga Sarki Lu'man ya bayyana cikin shigar yaƙi. Fuskarsa a murtuke, idanunsa sun kaɗa sun yi jawo. Cikin fushi ya dubi Fatisa ya ce, kai cinki matata, hakika kin bani kunya kuma kin zubar da kimarki. Ki sani kin yi babban lahani ga darajar sarautata. Lalle yau ɗayan ku ba zai tsere wa azabata ba. Ina nufin ke da wannan la'anannen aljanna. Na rantse da girman tsafi sai na kulle ku a cikin akwatunan tsafi, sannan a kai ku kurkukun ƙarƙashin ƙasa. A nan za ku yi ta zama har zuwa ƙarshen rayuwarku. Wanda jin haka sai Markawul Sabus ya bushe da dariya ya ce, ƙarya kake, baka isa kai mana wannan wulakancin ba muddin ina numfashi a doron ƙasa. Wanda jin haka sai Sarki Lumanu ya dubi dakarunsa ya ce, ku kama su, ku aiwatar da hukuncin da na yanke a kansu. Take dakaru suka afka wasu Markawul Sabus. Nan fa wuri ya mutsi aka fara ɗauki ba daɗi. Bisa mamaki sai Markawul Sabus daga waɗannan dakaru sun addabe shi, duk da cewar shi aljani ne su ko mutane ne. Abinda bai sani ba shine ba mutane ba ne, aljanu ne ƴan uwansa, kuma suna daga cikin jinsin baƙaƙen aljanu waɗanda babu marasa imani kamar su a doron ƙasa. Ko da ya ga al'amarin ya fi ƙarfin saninsa sai ya fara jarraba ƙarfin tsafi. Nan take dakarun suka juye kamanninsa zuwa ainihin siffofinsu na baƙaƙen aljanu. Kawai sai suka rufe shi da duka cikin daƙiƙu kaɗan, suka yi masa lugudan wahala ya faɗi ƙasa sumamme. Ita kwa Fatisa suka kama ta da ƙarfin tsiya, suka tafi da su zuwa ƙarƙashin ƙasa inda aka gina wata kurkuku ta musamman. A nan ne aka sanya Markawul Sabus a cikin wata battar ƙarfe, ita kuma battar aka jefa ta cikin wata bakar akwati aka kulle, sannan aka sa ƙaton kwaɗo aka datse. Kamar yadda aka yi Markawul Sabus, haka aka yi wa Fatisa. Da yake ita bil adama ce, kwanan ta uku a cikin akwatin ta mutu. Shi ko Markawul Sabus har yau har kwanan gobe yana nan a raye cikin wannan akwatu. Kullum ba shi da aikin yi sai kuka da rera waƙoƙin begen masoyiyarsa Fatisa. Inda mutum zai shiga wannan wuri ya je kusa da akwatin zai ji sautin waƙar, kuma zai ga hawayen Markawul Sabus na kwaranya daga cikin siririyar kafar akwatin. Wannan shine dalilin da yasa aka kulle aljani Markawul Sabus a cikin akwatin ƙarfe. Sa'ad da aljani Lubumas ya zo na labarinsa, sai Jafar da Elisa suka yi ajiyar zuciya, sannan suka dubi juna aka rasa wanda zai ce ƙala. Daga can sai Jafar ya ce, yanzu kenan dole sai mun je jejin Kalkim mun ɗauko takobin Sarjis mallakar Magulus, sannan za mu iya zuwa kurkukun Sarki Lomanu mu kuɓutar da aljani Markawul Sabus, ko ba haka ba ne? Lubama zai ce, haka wannan zance yake, dole sai kun tuntuɓi boka Jinshan mahaifin Elisa, sannan za ku keta jejin Kalkim ku fita lafiya. Wannan batu ya sa hankalin Jafaru da na Elisa ya tashi, suka nutsu a cikin tunani. Daga ƙarshe sai suka yanke shawarar kawai su je su tuntuɓi mahaifin nata, in ya so komai ta fanjama fanjam. Nan take Elisa ta ɗauki kundin tsatsuba ta waje. Jafaru da aljani Gulzum suka bi ta a baya. Ko da suka zo bakin ƙofar kogon, sai yanan nan ta nannaɗe kanta sama kamar labule suka fice, sannan ta dawo ta rufe. Ba tare da ɓata lokaci ba, Elisa da Jafaru suka haye bayan Gulzum ya tashi da su sama, suka nufi gidan Boka Jinshan. A can birnin Laharim kuwa, magariba na yi Waziri Kaddaru ya koma wajen Gimbiya Sima ya sanar da ita cewa shi kam ya gama shiri kuma ya yi sallama da iyalansa, don haka a shirye yake su tafi zuwa jejin Falwas don su sadu da Boka Sulbaini. Dama tuni Gimbiya Sima ta sa an shirya musu guzuri da 'yan rakiya wasu dakaru guda 460. A cikin waɗannan 'yan rakiya har da Galadima, wani dattijan mutum da ake kira Abu Lajis. Ba don komai Gimbiya Sima ta shirya wannan tafiya tare da Abu Lajis ba, sai dan ya zama wakilin jama'a gari, kuma idan ta kama ta bar masa riƙon garin ta bashi. Ba tare da ɓata wani lokaci ba Gimbiya Sima, Kaddaru, Abu Lajis da sauran 'yan rakiya suka yi hawa suka fice daga cikin gari, suka ɗau hanyar jejin Falwas. Kwanci tashi Su Gimbiya Sima suka isa jejin Falwas, ba su tsaya ko ina ba sai a bakin kogon Ruhim. Da yake Kaddar ne akan gaba, sai jalin zaman dokinsa ya tsaya cak a gaban wannan kogo, sannan ya sako daga kan dokinsa. Su ku su Gimbiya Sima ba su sako daga kan dawakansu ba, sai suka tsaya suna kallon abin da wazirin Kaddar zai yi. Yayin da Kaddar ya zo dab da ƙofar shiga kogon Ruhim, sai ya tsaya ya ce, ya sarkin bokan duniya, ya kai fitila mai haskaka duhun dare, ya magani mai warkar da kowace cuta, kai sani cewa yau ga sarauniyar ka Gimbiya Sima ta tako da kafarta ta zo gare ka da wata babbar buƙata. Kai haƙuri ya shugaban matsafa, mun katse maka aiki ba dan son zuciya ba, sai dan bin umarnin sarauniya. Ga tana a tsaye tana sauraron ka. Kaddar na gama faɗin haka, sai suka ji wata murya ta ce, lale marhaban da sarauniya, lalle mu masu bauta ne ga ahalin gidanku tun fil azal, buƙatar ku ta mu ce, ga mu nan zuwa gare ku don mu share muku hawaye. Ko da muryar ta zo na zancanta, sai gaba ɗayan kogon na Ruhim ya tsage daga tsakiya ya buɗe kansa kamar an buɗe tsakiyar littafi. Take wani dogon mutum ya bayyana yana sanye da warkin fata. A hannunsa na hagu akwai wata siririyar sandar tsafi, a hannunsa na dama kuwa isga ce. Babu takalmi a kafarsa, damatsansa kuwa a cike suke da gurayen tsafi. Kansa fari fat ne, ko ina furfura ce ta lulluɓe, babu silin bakin gashi guda. Akalla shekarunsa sun haura 90, jikinsa a murɗe yake, wato yana da ƙira ƙarfi, kai da ganinsa kasancewa da can an yi jarumta. Mutumin ya tako a hankali har ya iso gaban Gimbiya Sima, sannan ya sujada gare ta ya ce, gaishe ki sarauniyar duniya, ke ce tauraruwar taurari, ni ne bawanki Boka Sulbaini. Muna sanar da buƙatarki, sakko ki biyo mu cikin kogo. Lalle akwai bayani mai tsauri da ke buƙatar sauraro cikin nutsuwa. Ba tare da wata fargaba ba, Gimbiya Sima ta sakko daga kan dokinta ta biyo Boka Sulbaini a baya. Kaddar da Galadima ma suka bi bayan su. Sai Boka Sulbaini ya juyo ya dubi Galadima ya ce, koma da baya, ba ma buƙatarka. Cikin alamun kunya Galadima ya koma da baya. Yayin da Boka Sulbaini da Sima suka shiga ciki, sai kogon ya koma ya rufe kamar an rufe littafi. Kai ka ce tun fil azal dutsen bai taɓa buɗewa ba, kuma babu wata halitta da ta taɓa shigarsa. Sa'ad da suka isa tsakiyar kogon Ruhim, sai Gimbiya Sima da Kaddaru suka ga kamar sun shigo wata sabuwar duniya, domin hatta irin iskar da suke shaka a wajen mai ɗan karin daɗi ce. Yanayin wajen kuwa madaidaici ne, ma'ana babu zafi kuma babu sanyi. Komai da ke wajen daban yake da irin abubuwan da ido ya saba gani. Ko ina ka duba abubuwan al'ajabi ne burjik a zuzzube, halittu kuwa ga su nan iri-iri. A wajen ne suka ga mace mai nono huɗu, sannan suka ga jaki mai kawuna uku. A can gefe guda kuma sai suka ga wani kyakkyawan saurayi wanda rabin jikinsa na doki ne, daga cibiyarsa zuwa sama yake bil'adama, amma gangan jikinsa da kafafuwansa duk na doki ne. An ɗaure shi a jikin turki sai harbin iska yake. A can gefe guda kuwa waɗansu kyawawan ƴan mata ne guda huɗu, rabin tsagin jikinsa na bil'adama ne, rabi kuma na dodanni. Haka kuma a can bisa wani dutse sai suka ga wani jibgegen hankaka mai kan bil'adama, har yana da dogon gemu mai shafar ƙasa, kuma yana rera wata waƙa cikin murya mai zaƙin gaske da daɗin sauraro kamar haka: duniya da yawa take, haka ma abin cikinta yake, komai sammakonka wani a tafi ya kwana na gwanin wani ganawa. Sulbaini kai ne gwarzo dodon gwarzaye, ya masanin sirrin ɓoye, kai ga mai duniya ya iso, kai ka san dukkanin tsatsan da ke cikinta, kai ka san abin da aka haifa yau, kuma kai ne ka san wanda za a haifa gobe. Ina mai neman labari ya zo ga littafin da shafukansa ba su kirguwa. Sulbaini kai ne haske mai kewaye duniya kaf a dakika guda, ya masanin adadin halittun duniya, kai ne farin wata mai sanya koramai, kai ne rana mai yaɗa zufa. Haka dai wannan tsuntsu mai kan bil'adama ya ci gaba da yabo Boka Sulbaini kirari a cikin waƙe. Bai gushe ba yana yi har ya kai su Gimbiya Sima bisa katuwar karagarsa ta mulki suka zauna gaba ɗaya. Zaman suke da wuya, kayan marmari suka bayyana gaban su bisa wani farantin zinare. Sannan kuma sai ga tulunan ababen sha iri-iri tare da kofuna na zinare.
Duk abin da mutum ke so da ya kai hannu sai abin ya taso da kansa ya dira a hannunsa. Haka dai Gimbiya Sima da Waziri Kaddara suka ci suka sha suka yi hani'a. Bayan sun nutsu, Boka Sulbaini ya dube su ya ce, ya ku waɗannan manyan baki, ku sani cewa yau kwana 20 kenan da fara halwata ta tsafi, wanda ba ni da nufin tsayawa sai na cika kwanaki 40. Inda kun haƙura da zuwa gare ni sai bayan na kammala halwar, da kuna zuwa zan ba ku abin da kuka fito nema. To amma yanzu kun tarwatsa komai, ba zan iya mallakar abin da nake so na mallaka ba sai na sake shiga wata sabuwar halwar ta shekara 4 a maimakon kwana 40 da ya kamata na yi a da. In kuka sake zuwa min kafin cikar shekara 4, komai ya dagule, sai na sake shiga ta shekara 400. Na sani cewa kun zo gare ni ne ba don komai ba sai don ku san inda za ku riski kundin tsatsuba, domin Gimbiya ta karanta shi ta sadu da abokin rayuwar da ya dace da ita, ko ba haka ba ne? Kaddari ya rusuna ya ce, haka yake ya shugaban bokan duniya. Hakika kun zo da babban al'amari, amma shine mafi sauƙi idan har za ku kiyaye da abin da zan shaida muku. A halin yanzu shi wannan littafi, wato kundin tsatsuba, yana hannun waɗansu hatsabiban yara guda biyu a cikin birnin Sin. Ana kiransu ɗaya Jafaru, ɗayar kuma Elisa. Sun kasance mace da namiji. Kundin tsatsuba ba zai karanta ba domin babu mai iya buɗe shi sai da wata kuba da ake kira Miftahul Zarbil. Ita ko wannan kuba an raba ta gida uku. Kaso guda an kai shi bangon ƙarshen duniya da ke gabas, ɗaya kasan an kai shi bangon kudu, ɗayan kuma an kai shi bangon arewa. Daga ko ina cikin duniya zuwa waɗannan wurare tafiya ce ta shekara 50-50 da sadaukin aljani mai tashan balaga. Amma ku yi sani cewa akwai wani aljani guda ɗaya wanda zai iya yin wannan tafiya a cikin kwanaki 50-50, ana kiransa Markawul Sabus. Inda aka yi rashin dace, shi wannan aljani yanzu haka yana can a tsare cikin kurkukun Sarki Lu'manu na birnin Tehran da ke ƙarƙashin ƙasa. Ku yi sani cewa an sa Markawul Sabus a cikin bakin akwati, an kulle da katon kwado wanda ba shi buɗuwa sai dai a sare shi da wata takobi ta musamman. Ita ko wannan takobi ana kiranta Sarjis, mallakin wani ƙasar gumin aljani ne da ake kira Mogulus a cikin jejin Kalkim, jejin da babu wata halitta da ta isa ta shige shi ta fita a raye ba tare da ta kiyaye waɗansu tsauraran dokoki ba masu wuyar sha'ani. Sa'ad da Boka Sulbaini ya zo na zancensa, sai zuciyar Gimbiya Sima da takarda da ta karya suka fitar da rai da samun biyan buƙata. Yayin da Boka Sulbaini ya fuskanci hakan, sai ya dube su ya kyalkyale da dariya ya ce, haba 'ya'yan zamani, kar ku bani kunya mana. Ku ji an ce yaro ɓata hankalin dare kai suna ba? Ai mai tsoro ba shi zama gwani. Inda ni matsoraci ne da ban san abin da na sani ba yau. Lalle ku ƙarfafa zukatanku, ni ku na taimake ku ku kai ga samun nasara. Yayin da suka ji haka sai Gimbiya Sima ta ce, ya kai sarkin bokaye, hakika wannan kalami naka ya ƙara min ƙwarin gwiwa. Dan haka na rantse da darajar karagar gidanmu, daga yau na sallama rayuwata don samun biyan bukatata. Faɗa mana abin yi, mu ko mu kasance masu biyayya su sau da ƙafa. Boka Sulbaini ya tuntsire da dariya a karo na biyu, ya ce, haka nake so na ga mace mai zuciyar maza. Na umarce ku da ku yi dubi zuwa ga wancan allon tsafa. Sulbaini ya nuna wani farin kyalle da sandarsa ta tsafi. Sai ga Jafar da Elisa bisa aljini Gulzum sun dira ƙofar gidan Boka Jinshan. Durarsa ke da wuya masu tsaron ƙofa suka ba su hanya. Elisa ta kama hannun Jafaru suka shige cikin gidan, suka bar aljani Gulzum zaune yana jiran su. Bayan yar doguwar tafiya ta kimanin daƙiƙa 500, sai ga su sun iso cikin wata katuwar fada mai tarin kayan alatu na alfarma. A can saman wani gini mai tudu aka ajiye wata karagar mulki wadda aka kera da yakutu. Bisa kan karagar Boka Jinshan ne sanye da baƙaƙen kaya, baƙin rawani da baƙin takalmi faɗi wanda aka yi shi da fatar damusa. A 'yan yatsunsa na hannun hagu da dama akwai zabbuna guda shida shida, wato adadin su 12 kenan. Bisa wata farashin fuda da ke gabansa, wani murgujejen zaki ne rayayye, sai gurnani yake kamar ya ci babu. Ko da Jafar ya ga wannan zaki, sai jikinsa ya hau ɓari, ya rukunkume Yalisa saboda tsananin tsorata. Yalisa ta daka masa tsawa ta ce, amma ka bani kunya, Yanzu duk irin rashin tsoron nan naka da na sani a ce zaki baka tsoro, to ka saki jikinka ko kuma ya turmushe kai ciki. Da faɗin haka sai Jafar ya nutsu ya daina rawar ɗari, amma sai ya daina kallon idanun zakin domin ba ya masa kama da komai sai garwashin wuta. Tun sa'ad da Elisa da Jafar suka shigo wannan fada, Boka Jinshan ya bi su da kallo kawai yana mai yin murmushi. Kai tsaye Elisa ta je ta zauna dab da shi ta ce, ya kai abbana, ni ce kaɗai ya a gare ka a duk faɗin duniyar nan, haka kuma na san kana matuƙar so na, so ba na wasa ba. Tun tasowa ta duk abin da na buƙata daga gare ka kana yi min, komai wahala al'amarin nan. Ka sani yau na zo gare ka da wata babbar buƙata wacce ban taɓa zuwan maka da irin ta ba. Ina fatan zaka taimake ni ka biya min ita. Yayin da Boka Jinshan ya ji wannan batu na ƴarsa Elisa, sai ya kyalkyale da dariya, yayi ta yin dariyar har sai da kwalla ta cika masa idanu, ya faɗo ƙasa daga kan karagarsa. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Elisa da Jafar mamaki kenan, suka yi kasake suna kallon sa kawai. Daga can sai Elisa ta sake matsawa kusa da shi, ta haɗe rai ta ce, ina dalilin wannan dariya taka? Boka Jinshan ya murtuke fuska sannan ya ce, ya ke ƴata, ki sani cewa ba komai ba ne ya sa ni dariya sai ganin yadda kuke son ku yi aikin manya a matsayin ku na yara. Ni a tawa shawara, ku bani kundin tsatsuba ku bar komai a hannuna. Ni zan aika a je a kawo min kubar Muftahu Zarbil a cikin kwanaki kaɗan. A gaban idanunku zan buɗe wannan littafi na karanta shi tare da ku. Sa da Boka Jinshan ya zo na a zancensa, sai Elisa ta bushe da dariya ta ce, haba abbana, na san kai ka haife ni, amma ka sani cewa ba fa za ka iya min wayo ba a yanzu, domin kaina ya waye fiye da yadda baka zato. Mu yanzu abin da muke so da kai kawai shine ka sanar da mu dokokin da za mu kiyaye yayin da muka shiga jejin Kalkim dan ɗauko takobin Magulus. In kai mana wannan ka gama biya mana buƙata, sauran wahalar sai ka bar mu da ita. Sa'ad da Boka Jinshan ya ji haka sai shiru yana tunani a zuciyarsa, ya ce a gaskiya abin kunya ne a gare ni na ƙwace kundin tsatsuba daga hannun yaran, tunda dai ban san yadda aka yi suka samu shi ba, kuma idan ne haka kima ta za ta ragu a idanun yata. Shikenan, na yadda zan sanar da ku dokokin da za ku bi yayin da kuka shiga jejin Kalkim, amma bisa sharadi guda. Sharadin shine zan haɗa ku da wani bawa na ya tafi tare da ku. Ba wani ba ne wannan bawa sai aljani Nargas. Ku yi sani cewa shi Nargas sadauki ne na gaske, zai zama kariya gare ku daga sharrin mugayen aljanu, kuma ya kasance mai sauri fiye da naku aljanin wato Gulzum. Haka kuma idan Gulzum ya gaji da tafiya, Nargas zai iya ɗaukar ku duka ku uku ya ci gaba da tafiya da ku. Bayan da Elisa da Jafar suka ji wannan batu sai suka dubi juna suka shiru. Daga can sai Jafar ya dubi Boka Jinshan cikin biyayya ya ce, ya shugaba na, mun ji sharadinka kuma mun amince, amma muna so kai mana uzuri zuwa gobe domin mu shawara. Boka Jinshan ya dariya ya ce, shikenan na amince, ku tafi sai gobewar haka ku dawo min da shawarar da kuka yanke. Nan take Elisa da Jafar suka miƙe suka fita daga cikin fadar riƙe da kundin tsatsuba. Fitar suke da wuya Boka Jinshan ya kira sunan aljini Nargas so uku. Nan take bayyana gaban sa ya rusuna cikin ladabi, ya ce, ga ni gare ka ya shugabana, me kake buƙata da ni? Aljani Nargas katan gaske ne, domin ku girman sa ya ninka na aljani Gulzum sau 10. Kakkarfan gaske ne, kuma a halin yanzu yana kan tsakiyar ganiyarsa ta samartaka. Ko kaɗan bai san wani abu wai shi tsoro ba. Boka Jinshan ya dubi Nargas cikin nutsuwa ya ce, ban kira ka don komai ba sai dan kai shiri, ina son zan haɗa ka da ƴata tare da Jafar ɗan Ruziel, ku tafi zuwa jejin Kalkim don ku ɗauko takobin Magulus. Ka sani cewa za ku yi wannan tafiya tare da Gulzum. Na hore ka da ka taimaka musu a duk lokacin da buƙatar taimakon ta taso. Bayan kun samu nasarar ɗauko takobin, za ku wuce zuwa birnin Tehran, ku shiga kurkukun Sarki Lu'umanu da ke ƙarƙashin ƙasa, ku sare kwaɗan da aka rufe bakin akwatin nan wanda aka sa aljani Markahul Sabus a ciki. Lalle da wannan takobi na Sarjis za ku sare kwaɗan. Da zarar kun buɗe akwatin za ku iske wata battar ƙarfe a ciki. Kada ku kuskura ku buɗe battar, lalle ku zo min da ita a rufe. Idan kuwa kuka yi gangancin buɗe battar nan, aljani Markahul Sabus zai fito ya halaka ku gaba ɗaya. Yayin da aljani Nargas ya ji wannan bayani na ubangidansa, sai kawo goron numfashi ya ce, ya shugabana, ka Sani cewa ban san dokokin da zan kiyaye ba yayin da muka shiga jejin Kalkim. Haka kuma shiga birnin Tehran ba na ƙaramin shiryayye ba ne, balle ma har mu samu ikon shiga kurkukun Sarki Lukmanu dake ƙarƙashin ƙasa. Wanda jin wannan batu sai Boka Jinshan ya bushe da dariya, sannan ya ce, kar ka damu, zan sanar da ku komai gobe war haka. Yanzu na sallame ka, ka tafi, sai goben ka dawo a daidai irin wannan lokaci. Aljani na riga tsayar na ya ce, an gama ya shugabana. Nan take ya ɓace, shi kuma Jinshan sai ya murza ɗaya daga cikin zobunan hannunsa, take shi ma ya ɓace. A daidai nan ne Boka Sulbaini ya sake nuna allon tsafinsa da sandan nan da ke hannunsa, sai komai ya washe, su Gimbiya Sima suka daina ganin hoton komai akai. To yanzu kun ga komai da idanunku ko? Saboda haka babu abin da ya kamace ku sai dai ku bi bayan waɗannan yara. Duk inda za su je kuma ku je, kuma duk abin da za su yi a gaban ku. Da zarar kun ga sun mallaki kubar Muftahu Zarbil, sai ku yaƙe su ku ƙwace kundin tsatsuba da Muftahu Zarbil a lokaci guda. Sa da Boka Sulbaini ya zo na azancansa, sai Waziri Kaddari ya ce, kai sarkin bokaye, ka sani cewa daga nan zuwa birnin Sin tafiya ce ta shekara 110 bisa raƙumi ba tare da yada zango ba. Yanzu ta ya za mu isa zuwa wannan gari kafin su Yalisa su tafi jejin Kalkim, kuma ta ya za mu bi sawun su sau da kafa? Ko da jin wannan tambaya sai Boka Sulbaini ya tuntsire da dariya, sannan ya ce, ai wannan mai sauƙi ne. Yanzu zan haɗa ku da wani aljani daga cikin aljanuna wanda nake matuƙar takama da shi. Sunan wannan aljani Durfas. Ku sani cewa Durfas ya ninka aljani Nargas sau 40 a komai. Haka kuma yana da wani sihiri na musamman wanda in ya so yana iya ɓacewa, ko ɗan uwansa aljani bai isa ya iya ganin sa ba. Duk wanda ke zaune a kansa ma zai ɓace tare da shi. Idanun bil adama ko na aljan ba zai gan shi ba. Yana da tsananin gudu da sauri yayin tafiya a cikin sararin samaniya kamar tauraruwa mai wutsiya. Aljani Markawul Sabus ne kaɗai ya fi shi sauri. Kafin Gimbiya Sima da Kaddaru su ƙara faɗin wani abu, tuni Boka Sulbaini ya shafi wani mulmulallen ƙarfe na tsafi, sai ga aljani Durfus ya ratso ta cikin dutsen kogon ya durƙusa bisa gwiwoyinsa a gaban Sulbaini ya ce, gani gare ka shugabana, duk wace irin buƙata yanzu nan na aiwatar da ita. Boka Sulbaini ya murmushe ce, maza ka ɗauki Gimbiya tare da wazirinta ka kai su birnin Sin don ku bi bayan su aljani Nargas zuwa jejin Kalkim. Ina so ka kasance tare da su har zuwa lokacin da za a mallaki kuban nan ta Miftahu Zarbil. Da zarar hakan ta faru, sai ka yaƙi su aljani Nargas ka kwato kundin tsatsuba da kubar Miftahu Zarbil, ku taho nan gaba ɗaya gare ni. Ko da jin wannan umarni sai aljani Durfus ya sa hannu guda ya suri Gimbiya Sima da Kaddaru ya aza su a bayansa, sannan ya yunkura da niyyar tashi, sai Sima ta ce, ka dakata sarkin hanzari, akwai saƙon da zan bayar a waje ga jama'ata. Ko da jin haka sai Boka Sulbaini ya ce, karki damu ya shugabata, ai mun san saƙon naki, kina so ne ki bar amanar ƙasa a hannun Galadima, ki tafi abinki, za mu isar da wannan saƙo, kuma mu ma za mu zuba ido akan harkar mulkin dan kada yi wani abu ba daidai ba yayin da ba kwana. Sulbaini na gama rufe baki, Durfas ya buɗe fuka-fukansa ya zama haske, su masu Gimbiya Sima da ke zaune a kansa sai suka zama hasken. Take hasken ya ratsa ta saman ginin kogon dutsen ya fice zuwa sararin samaniya kuma ya ɓace. Al'amarin Yalisa da Jafar kuwa, bayan sun baro fadar Boka Jinshan, sai Gulzum ya ɗauke su ya mai da su cikin kogon nan na Yalisa da ke can bayan gari. A nan suka zauna, kowa ya shiru yana tunanin mafitar wannan al'amari. Jafar ne ya fara magana, ya dubi Yalisa ya ce, anya kuwa ba kya tsammanin cewa mahaifinki ya shirya mana tuggun da zai raba mu da kundin tsatsuba? Ni kam hankali na bai kwanta ba da batun wannan aljini nasa da zai haɗa mu da shi. Elisa ta ajiye zuciya ta ce, abokina, ni kaina ban yadda da shi ba, to amma ka san cewa halin yanzu ba mu da wani zaɓi wanda ya fi mu bi umarninsa. Haka ne, sai dai ai dabara ba ta karewa mai nema. Karki damu, tuni na yi wani shirya zuciyata. Lalle babu wanda ya isa ya raba mu da kundin tsatsuba har sai mun gama karance shi tsaf daga farkonsa zuwa ƙarshe. Ko da jin haka sai Elisa dubi Jafar cikin mamaki ta ce, kai ko wanne irin shiri ne ya kai mana wanda tunanina da hikimata ba su kai kansa ba? Jafar ya dariya ya ce, ba ƙawata, ai gadan tsafi kuka fi ni, amma ba gadan hikima ba, domin kin san cewa mahaifina cikakken masani kuma mai cikakken basira.
Ke dai kawai ki zuba ido ki sha kallo. Shin kin manta da kirari na ne? Ni ne fa hatsabibin yaro mai ta'adin tsiya. Mugun tsuntsu nake mai sheƙa duhu. Bai zama waje ɗaya don gudun tsautsayi. Ni da tsoro mun raba gari fa. Da jin haka Elisa ta kyalkyale da dariya ta ce, "A gyara maganarka. Ai akan batun tsoro kai ƙarya. Ashe ba kai ne kai arba da zakin mahaifina ka firgice ba?" Jafar ya murmushe ce, "Ai jin tsoro take ba tsoro ba ne. Abinda nake nufi a nan shine bana jin tsoron abin da ban gani ba. Kin sani cewa koda za a gaya min cewa akwai mutuwa a cikin rijiya, ba fa zan ji tsoron shiga ba, sai dai idan na shiga na sadu da ita." Elisa ta murmushi ta ce, "Ƙwarai, ni ma na shaida da wannan, kuma na jinjina maka. Bari ni ma ne maka nawa kirarin." Sannu Jafar gogon Elisa. Kura kake ga tsoro kuma gaban tsoro. A fagen gaba baka san gudu ba. Gaishe ka hatsabibi na hatsabibiya, hannu bi maganin kazamin miya. Ko da Elisa ta zo na wannan kirari sai daɗi ya kama Jafar ya dakata da ita ya ce, "Dakata ƙawata, bar zuga na haka kada kai na ya fashe. Tunda ai an ce ba kyauta tukuici, ni ma ya kamata na dan wasa ki. Gaishe ki karama mai babban aiki. Ke ce tsafi kuma kin sha tsafi a nono, kyalkyali kike mai daɗin kallo daga nesa. Da zarar kin matso kusa sai ki zama wuta mai ƙuna. Gaba kaɗan zaki zama tauraruwa mai haske duniya. Sannan da fama yar matsafa." Sa'ad da Elisa ta ji wannan kirari da Jafar ya mata, sai ta bushe da dariya ta ce, "Lalle na yadda ka gaji hikima. Sai dai ka sa na do. Me kake nufi da ni ce tauraruwa da zan haskaka duniya a nan gaba?" Yayin da Jafar ya ji wannan tambaya sai ya ajiye zuciya ya ce, "Ya ke ƙawata, hakika kin yi min tambayar da ba zan iya baki amsar ta ba a yanzu. Ki haƙuri, in lokaci yayi zaki ga amsar da idanunki. Shikenan, zan jira zuwa lokacin. Yanzu me muka yanke shawara dangane da batun wannan tafiya tamu?" Jafar ya murmushi ce, "Ai mun gama magana. Gobe za mu koma ga mahaifinki mu sanar da shi cewa mun amince ya haɗa mu da bawansa Nargas mu tafi zuwa jejin Kalkim. Sauran al'amari ki bar komai gare ni. Tabbas zan kuɓutar da mu daga dukkan wani tarko da makirci. Na san zaka iya abokina." Elisa ta faɗa sa'ad da ta tada hannayenta biyu, sai ga abinci da ruwan sha ya bayyana bisa kan wata shimfiɗa da ke gaban su. Elisa ta dubi Jafar ta ce, "Ai sai ka zo mu ci abinci ko?" Ba tare da bata lokaci ba suka zauna tare, suka wanke hannayensu da ruwa, sannan suka hau abinci da ci. Suna cikin haka ne idanun Elisa suka ciko da kwalla, ta fara zubar da hawaye. Al'amarin da ya matuƙar tayar da hankalin Jafaru kenan. Ya dube ta cikin alamun tausayi ya ce, "Ya ke ƙawata, ina dalilin wannan kuka naki?" Elisa ta sa hannu ta share hawayenta, sannan ta ce, "Ba wani abu ba ne ya sa ni kuka sai tunowa da mahaifiyata wadda ta rasu tun ban fi shekara 6 ba a duniya, a ƙoƙarinta na haɗa wani tsafi mai haɗari. Ya kai abokina, ka sani cewa har yau ina iya tunowa da lokutan da nake zama tare da ita muna cin abinci. Hakika ta nuna min matuƙar soyayya. Kai duk sihirin tsafin da na samu ma daga gare ta ne. Ban taɓa samun sihiri guda ba daga wajen mahaifina. Duk sa'ad da na zauna zan ci abinci sai na tuno da ita. Wannan dalili ne ya sa ka ganna kuka." Sa'ad da Elisa ta zo na zancenta sai ta ɗago kai ta dubi Jafar bisa mamaki, sai ta ga shi ma yana zubar da hawaye. "Abokina, menene dalilin naka kukan?" Jafar ya ajiye zuciya sannan ya ce, "Wani abu ne bani mamaki. Kusan komai na rayuwarki irin nawa ne. Ki sani cewa sunan mahaifiyata Zuhura, kuma yau shekara guda kenan da rasuwarta. Lokacin da mahaifiyata ke raye, babu irin gatan da bata nuna min ba, saboda tsananin san da take min yasa take ziyartar bokaye don su bincika mata irin rayuwar da zan kasance a ciki. Duk wajen bokan da muka je sai ya ce da ita, ɗanki zai shahara a duniya kuma zai karɓi wani bakon addini wanda zai kawar da dukkanin sauran addinai a doron ƙasa. Amma ki sani cewa ba za ki kai wannan lokaci ba, domin ajalinki yana nan kusa. Sai da muka je wajen bokaye 40 suna faɗin haka, bayanin ɗayansu bai saba da na sauran ba. Tun daga wannan rana hankalin mahaifiyata ya zuma, ta shiga bincike don ta gano irin addinin da aka ce zan karɓa. Har ajalinta ya zo bata gano addinin ba. Ni ma yanzu da nake miki maganar ban gano ba. Lalle zan ci gaba da bincike da kuma tambaya har sai na gano wannan addini. Tabbas na san ina da babban aiki a gabana, amma sai bayan mun samu nasarar buɗe kundin tsatsuba Sannan zan mai da hankali na kansa. Haka dai Jafar da Elisa suka ci gaba da hira har dare ya raba sosai, bacci ya sace su. Da ranar tafiya jejin Kalkim ta zo, Boka Jinshan ya sa Jafar da Elisa a gaba yana karanto musu dokokin da za su kiyaye don samun nasarar ɗauko takobin Sarjis, inda ya fara da cewa, ina so ku nutsu ku saurare ni da kyau, domin idan kuka mance abu guda ɗaya daga cikin abubuwan da zan lissafa muku, tamkar kun halaka ne. Kafin na sanar da ku dokoki bakwai na shiga jejin Kalkim, zan fara yi muku bayani akan jejin Kalkim da kuma Magulus, halayyarsa da ta iyalansa. Shi dai jejin Kalkim ya kasance mai tsananin girma, tsayi da faɗi, domin daga farkonsa zuwa ƙarshensa tafiya ce ta kwana 40 bisa aljani Nargas. A duk shekara Magulus na haihuwar 'ya'ya 3,000. Saboda wannan dalili ne jejin ya cika ya batse da 'ya'yansa, ko ina ka duba su ne, babu masaka tsinke. Tarihi ya nuna cewa fiye da shekaru 1000 baya babu wani mahaluki da ya isa ya keta ta cikin wannan jeji, walau ta sama ko ta ƙasa, ba tare da ya zama abincin Magulus da iyalansa ba. Kai sai da ta kai ta kawo cewa Magulus da iyalansa sun cinye gaba ɗaya dabbobin da ke cikin dukkanin dazuzzukan da ke kewayensu, hatta ƙananan tsuntsaye ba su bari ba. Yayin da suka ga babu sauran namun daji, sai suka hau bishiyoyi da ci har suka ƙara da su. A halin yanzu ta kai cewa ba su da abinci sai duwatsu da turbaya dan kada yunwa ta kashe su. Wani babban abin mamaki shine ba su da ikon barin kewayen da suke, domin da zarar sun ɗar mahallin nasu sai iskar wajen ta zame musu guba. Duk wanda ya shaƙe ta sai kaga jikinsa na tsatsagewa yana rushewa kamar mutum mutumi da aka gina da yanku. Ku yi sani cewa tsafi ko ƙarfi baya tasiri akan waɗannan dodanni. Babu yadda za a yi ku shiga jejin Kalkim ba ku faɗa hannunsu ba, amma ku sani cewa ba za su cinye ku ba farar ɗaya. A duk inda suka kama ku sai sun tafi da ku zuwa ga mahaifinsu Magulus. Da zarar sun kai za a sanya ku cikin wani kejin ice mai tsananin ƙwari da ƙarfi a kulle. Za ku zauna cikin kejin tsawon kwana 3, ba don komai za a ajiye ku na tsawon wannan lokaci ba, sai don jiran yajin da matan Magulus za ta daka, wanda da shi ne Magulus zai yi amfani wajen cinye ku. Idan har kuna so ku kuɓuta daga haka, sai kun kiyaye dokoki bakwai. Doka ta farko ita ce kada ku kuskura ku ce za ku yaƙi waɗannan dodanni. Doka ta biyu, yayin da kuka faɗa hannunsu, kada ɗayan ku ya sake yin magana da ɗan uwansa. Haka kuma tsawon kwana 3 da za ku yi a cikin kejin ice, kar ku ci ko ku sha duk abin da suka kawo muku, ko da ko kuna jin kamar yunwa da kishirwa za su kashe ku. Doka ta huɗu ita ce kada ku jarraba aiki da tsafi. Abu na biyar, duk sa'ad da dodannin nan suka zo suna kallon ku, ku sunkuyi da kai ƙasa, kar ku dinga haɗa idanu da su. Abu na shida shine akwai wata bishiyar zinare ajiya a ƙofar gidan Magulus, dab da inda kejin da za a sa ku yake. Kullun da safe ku yi sujada ga wannan bishiya tsawon kwanaki 3. Abu na ƙarshe shine ranar da za a fito da ku daga cikin kejin nan dan a cinye ku, kada ku yi gardama fita. Da zara an zo gifta da ku ta gaban bishiyar nan ta zinare, sai ku ɗaga kai sama ku dubi ganyayyakinta. Kuna yin haka ganyayen za su zuzzubo ƙasa ba adadi iyakar ganin mutum. Da faruwa hakan, gaba ɗayan dodannin nan za su kame su zama gumaka, har uban nasu Magulus da matarsa. To a sannan ne za ku samu damar shiga cikin gidan Magulus don ku ɗauko takobin Sarjis. Ku shiga zuwa cikin gidan kai tsaye ba da jin tsoron komai ba. Za ku iske ɗakuna 300 a ciki, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan. Ku ratsa ta cikin su har ku isa ɗaki na ƙarshe. A cikin wannan ɗaki ne za ku tarar da ƙoƙunan kawunan bil'adama birjik ba adadi. Waɗannan ƙoƙunan kai ne na iyakar bil'adaman da dodo Magulus ya ci a duniya. A jikin bangon gabasin ɗakin daga sama za ku ga takobin Sarjis sakala a jikin wata ƙusa. Wannan takobi an yi ta ne da sassan ƙashin bil'adama, tsawonta bai wuce kamo biyu ba, amma tana da matuƙar nauyi, inda za a tara mutum 100 sadaukai majiya ƙarfi ba za su iya ɗaukar ta ba. Amma idan kuka ɗauki ƙoƙon kai guda daga cikin ƙoƙunan kawunan bil'adaman da ke ɗakin, kuka jefa takobin da shi, shikenan kun karya alƙadar nauyinta. Kowa daga cikin ku zai iya ɗaukar ta. Kuna ɗaukar takobin sai ku hanzarta fita daga cikin gidan. Ku yi ta tafiya da kafafunku ba tare da kun bugi gunki guda ba daga cikin gumakan nan har tsawon sa'a guda. Sannan ku haye bisa kan aljani Nargas ya tashi da ku sama, ku bar wannan jejin na Kalkim. Ku sani cewa idan kuka kuskure kuka bugi gunki guda na dodannin nan, Har ya faɗi ƙasa, take za su tashi gaba ɗaya su kama ku su dasa muku hawa, wani ma ko ɗigon jinin ba zai samu ba. Sa'ad da boka Jinshin ya zo na zancensa, sai hankalin Yale sai tashi, ta dubi Jafar ta ce, abokina, ka ji fa irin haɗarin da ke cikin jejin Kalkim, yaya zaka iya zuwa? Jafar ya murmushi ya ce, ai ko da haɗarin ya linka haka sau 10 ba zan sauya ra'ayina ba. Ya kai wannan boka, ka sani cewa na fito da shiri na, ba gudu ba ja da baya, kai nake jira kawai. Ke kuma ƙawata, idan kin kare da wannan tafiya ki zaman ki, na hutashe ki, amma ne miki alƙawarin lalle zan dawo gare ki bayan na samu nasarar ɗauko kuban nan ta Miftahu Zarbil. Da jin wannan batu sai Elisa ta ji kamar an cire mata dukkanin tsoron wani abu da ke doron ƙasa. Kawai sai ta ce, lalle maganganunka sun ƙara min ƙwarin gwiwa, babu makawa da ni za a yi wannan tafiya. Tana gama faɗin haka ta juya ta dubi mahaifinta ta ce, ya kai abbana, ga mu gare ka, sallama mu mu kama gaban.